Masu tayar da hankali, ya shirya shirin satar ambulan ɗin daga gidan Ibrahim. Yayin da kowa a ƙauyen ke bacci, Bala da mutanensa suka kutsa cikin gidan Ibrahim. Sun bincike ko'ina amma ba su samu wannan ambulan ba. Cike da takaici suka tafi, amma sai suka kunna wuta a cikin wannan gida suka fice. Ibrahim ya farka da ƙamshin hayaƙi, da sauri ya ɗauko bokitin ruwa ya yi ta iya ƙoƙarinsa har ya kashe wannan wutar. Sadi ce. Daga taimako. Ƙauyen Alheri na cikin kwanciyar hankali, inda aka yi gidajen ƙauyen da taɓo da laka. Akwai wani mutumi baƙar fata mai suna Malam Ibrahim. An san shi da kirki da mutunci da kuma karamci da tausayi. Ibrahim yakan taimaki duk wanda yake buƙatar taimako, sannan yana gina duk gidajen da gininsu ya faɗi, yakan taimaka musu wajen ganin sun gyara. Haka kuma yana raba abinci ga mabuƙata. Kirkinsa ya zagaye dukkanin ƙauyen, har mutanen ƙauyen suke matuƙar alfahari da shi. Wata rana da rana, Ibrahim yana dawowa gida bayan ya ziyarci kasuwar ƙauye. Yana cikin tafiya a kan titi mai ƙura sai ya hangi wata farar mota mai ƙyalli a gefen titi. Baturiya ce tsaye a gefenta tana kallo mutane da damuwa. Sanye take cikin atamfa mai wani launin shuɗi, gashinta mai fari ya sauko har gadon bayanta. Ibrahim ya matso kusa da ita ya ce, "Madam, kina buƙatar taimako?" "Alhamdulillahi," ta ce, "Eh," ta amsa muryarta na rawa. "Ina da safayar taya, gashi tayata ta yi faci ta maƙale, ita nake so a gyara min kuma ban san yadda zan yi ba." Ba tare da wani shakka ba, Ibrahim ya naɗe hannunsa sannan ya buɗe but ɗin motarta, ya ɗauko wata safayar tayar, sannan ya yi iyakar ƙoƙarinsa ya gyara mata wannan mota. Nan da nan ya sauya tayar. Cikin 'yan mintoci ya kammala dukkanin abin da ya yi. Matar ta kalle shi cike da mamaki, sai gumi yake zuba a fuskarsa, amma murmushinsa bai gushe ba. "Kai mala'ika ne?" ta faɗa cikin wata irin murya. Ya yi murmushi sannan ya ce, "A'a, ni mutum ne kamar kowa." Matar ta dage don ya faɗa mata sunansa da kuma ƙauyen da yake zaune. Ta ce, "Ina so in aiko maka da godiya ta musamman." Ibrahim wani mutum ne mai sauƙin kai da bata san halayyarsa ba, amma sai ya yi murmushi ya faɗa mata sunansa, sannan ya faɗa mata inda yake rayuwa a ƙauyen Alheri kusa da babbar bishiyar kuka. Murmushi ta saki sannan ta juya motarta ta tafi tana ɗaga hannu ba tare da ta ce masa komai ba ta wuce. Washegari Ibrahim na cikin kajinsa sai ya ji ana kiransa. Nan ne ya tashi domin ya ga mai kiransa a ƙofar gida. Matar wata sabuwar mota ya gani tsaye a ƙofar gidansa. Nan da nan ya yi fara'a yana tunanin su waye suka kawo masa wannan ziyara. Ibrahim ya goge hannayensa a kan rigarsa ya tako gaban motar. Ƙofar motar ta buɗe, ga mamakinsa wannan baturiyar ta jiya ce ta fito, amma wannan karon ba ita kaɗai ba ce, wani dogo ne zaune a gefenta da suit ɗin riga baƙa a jikinsa. "Sannu da zuwa," Ibrahim ya ce musu, sannan ya ce, "Don Allah ku shigo." Ta ɗan murmusa kamar ba za ta shiga ba. Ibrahim cikin mamaki ya ce, "Don Allah ki shigo mana." Nan da nan suka shiga cikin gidansa, ya zaunar da su suka ƙara gaisawa. A cikin gidansa ya sama musu abin da za su ɗan kai bakinsu, amma sai suka ce ba sai sun ci komai ba. Matar ta bayyana cewa sunanta Sarah, kuma mutumin da take tare da shi shugabanta ne, Mr. Richard. Sarah ta yi aiki da wani babban kamfani a Ingila, kuma ziyararta a ƙauyen don kasuwanci ce. "Jiya kun nuna min irin alherinka a cikin wannan ƙauye, saboda haka na dawo domin na maka godiya. Yana da wuya a haɗu da mutum irinka, don haka ina so in gode maka kamar yadda na saba." Mr. Richard ya miƙa wa Ibrahim ambulan, wannan alama ce ta godiya. Ibrahim ya buɗe yana haki, a ciki akwai cak mai ɗimbin kuɗi isasshe wanda zai gina gida ya sauya rayuwarsa gaba ɗaya. Ku ci gaba da danna min subscribe da alamar ƙararrawa a Voice of Sadi domin samun daɗaɗɗen labarai na da zarar na ɗora. Ku yi min sharing da comment da like. Na gode. Kafin Ibrahim ya mayar da martani, Sai ga wata hayaniya ta ɓarke a waje. Mutanen ƙauye sun taru suna sha'awar wannan kyakkyawar mota. A cikinsu akwai wani mutum mai suna Bala, wanda ya shahara da kishi da ƙyashi da kuma kwaɗayi. Bala ya ture jama'a ya shiga gidan Ibrahim. "Me ke faruwa a nan?" Bala ya nemi sani, idanunsa na lumshe kan ambulan ɗin da ke hannun Ibrahim. "Me yasa yake samun irin wannan kyautar?" Mr. Richard ya ji wannan magana ta sauka a kan kunnensa. "Wannan mutumin ya taimaki Sarah a sa'ad da ta fito cikin wannan ƙauye. Wannan ita ce hanyar nuna godiyarmu, shi ya sa muka zo domin mu kyautata masa." Bala ya yi dariya. "Taimako? Na yi wa wannan ƙauye aiki fiye da yadda ya yi, ni meye ladana?" Ya faɗa yana kallon su. Ibrahim ya yi ƙoƙarin kwantar masa da hankali, ya ce, "Bala, wannan ba batun gasa ba ne, ya kamata a koyaushe mu taimaki wasu ba tare da tsammanin komai ba." Amma kishin Bala ya yi zafi sosai. A wannan dare ya tara masu tayar da hankali, ya shirya shirin satar ambulan ɗin daga gidan Ibrahim. Yayin da kowa a ƙauyen ke bacci, Bala da mutanensa suka kutsa cikin gidan Ibrahim. Sun bincike ko'ina amma ba su samu wannan ambulan ba. Cike da takaici suka tafi, amma sai suka kunna wuta a cikin wannan gida suka fice. Ibrahim ya farka da ƙamshin hayaƙi, da sauri ya ɗauko bokitin ruwa ya yi ta iya ƙoƙarinsa har ya kashe wannan wutar, amma wani ɓangare na rumfar gaba ɗaya ya lalace. Ambulan ɗin da ya ɓoye a ƙarƙashin shimfiɗarsa ya ɗauko ya kalla. Washegari mutanen ƙauye suka zo ganin ɓarnar da aka yi. Da suka samu labarin yunƙurin satar da aka yi, sai suka harzuƙa. Bala da ya gane an gano shi, sai ya yi ƙoƙarin guduwa, amma aka kama shi. Dattawan ƙauye sun yanke shawarar korar shi saboda abin da ya aikata. Yayin da kwanaki ke tafiya, labarin Ibrahim da alherinsa ya zaga ko'ina a cikin mutane. Kowa yana mamakin yadda ya kasance mai sauƙin hali. Ibrahim ya gina sabon gida, sannan ya ci gaba da taimakawa mutane da wannan kuɗi da ya samu. Hakan ne ya sa mutanen ƙauye suka ƙara yarda da shi, sannan suka ƙara goya masa baya akan yadda yake rayuwa, har wasu ma suna ƙoƙarin koyi da shi.